Shakka babu Allah yana karɓar addu'ar bayinsa. Alhamdulillahi, muna yi wa Allah godiya ganin samun nasarori da muke yi kuma bayan Allah suke yi a cikin irin sirrika da addu'o'i da ismullahi al'azim da muke bayarwa na ɓangaren samun kuɗi, samun mijin aure, samun zaman lafiya, samun kwanciyar hankali, samun lafiya a jiki, samun ciniki a kasuwa, da samun ayyuka a kamfanoni da ma'aikatun gwamnati mabambanta. Muna yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya da yanda ya mana ni'ima ta sanin waɗannan hanyoyi, kuma muke sanar da 'yan uwa a musulmi masu tarin albarka, kuma suke jarrabawa cikin yardar Allah da amincewarsa suke samun biyan buƙata. Ba muna yi don wani ya ba mu wata naira ɗaya ba, saboda duk abin da za ka ba mu, alhamdulillahi, Allah ya wadata mu da wannan abu. Kuma mafi yawancin masu sauraron mu ba kowa ya taɓa ziyartar mu ba, amma kuma ana ta yi mana addu'o'i da fatan alkhairi ganin yadda ake fita daga cikin ƙunci da damuwa. To muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda aka gani a cikin bayanin, ko in ce a rubutu na wannan bidiyo, za mu yi bayani na hanyar da mutum zai samu arziki madawwami, arziki madawwami a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba wai arziki da za a ce ya zo maka yau zuwa nan da wasu 'yan watanni su ƙare sai ka ƙara nema ba. A'a, arziki madawwami, ma'ana dawwamammen arziki wanda kai kanka sai ka mutu ka bari iyalanka sun gaji irin wannan arzikin kuma sun aikata alkhairi da shi. Domin a tilka hududillah wa man ya ta'adda hududillah, hanyoyin Allah ko ƙofofin Allah yawa gare su. Imma idan kai ka bi wannan hanya baka samu ba, to idan ka bi wata hanyar za ka ga ka samu. Muna da kyakkyawan zato da yaƙini alfarma annabi da alƙur'ani, duk wanda ya jarraba wannan sirri to tabbas zai ga abin mamaki a cikin rayuwarsa. Shi Allah Subhanahu wata'ala duk sanda ka roƙe shi ya karɓi wannan roƙon da ka masa. Illa irin kawai ka jira lokacin da za ka ga biyan buƙata. Kuma kamar yadda muke faɗa 'yan uwa masu tarin albarka, idan an yi ayyuka a yawaita istighfari, a yawaita sadaka, a yawaita salatin annabi, wallahi za a ga abun mamaki. Kafin mu yi bayani na wannan sirri, a wannan namba tamu ta WhatsApp za ka iya mana magana. Akwai makaranta da muka buɗe, group ne wanda ake koyar da mutane yanda za su iya karatun ramli da hisabi da yanda za su iya bugun ƙasa, ma'ana dai ilimin taurari insha Allahu ta'ala, da ɗabi'ar tauraron da kuma dukkanin abin da karatun ilimin taurari ya ƙunsa. Muna koyarwa a cikin wannan group. Za ka iya mana magana idan kana da sha'awa, kai mana magana ta nambar mu ta WhatsApp insha Allahu ta'ala za mu gaya maka yadda tsare-tsaren wannan makaranta suke cikin yardar Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, Wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah yau za mu yi bayanin hanyar da za ka bi ka samu arziki madawwami a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala, ba a gurin wani mutum ba, a gurin Allah, domin Allah shi yake da komai kuma shi yake ba wa kowa komai. Da ka ji na ce komai, komai duk abin da kake tunani, duk girmansa, duk wahalar samuwarsa, ka neme shi a gurin Allah. Allah yana da wannan abun kuma zai baka shi. Idan ka nema a gurin wani bawa, to wallahi ka nemi ka sha wahala. In kana son rufin asiri da kwanciyar hankali a rayuwa, ka nemi komai a gurin Allah, kar ka ta'allaka a kan nema gurin wani. Wannan aiki, ana fara wannan aikin ne kuma ana yin azumi kwana 3 kacal ake yin wannan aikin. Ka fara ranar Litinin, a yi Talata, a yi Laraba. Idan kuma da dama sai a yi sati, kullum za ka yi azumi. Za ka yi azumi, musamman ma yanda azumi yanzu yake karatuwa, za ka iya fara tun yanzu. Haka a cikin azumin ma za ka iya yin sa. Fatiha ce, Suratul Fatihatul Kitab. Yanda aikin yake, idan ka karanta ayar farko, za ka karanta salatin annabi. Salatin annabi. Ana ji ko? Salatin annabin da za ka yi, za ka yi shi 1111. Aya ta biyu, za ka karanta Ya Razzaƙu 1111. Aya ta uku, za ka karanta Ya Fattahu 1111. Aya ta huɗu, za ka karanta Ya Alimu 1111. Aya ta biyar, za ka karanta Ya Samadu 1111. Aya ta shida, za ka karanta Ya Wasi'u 1111. Aya ta shida, za ka karanta Ya Allahu, Ya Allahu 1111. Aya ta bakwai, za ka karanta Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Zul Jalali wal Ikram. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Zul Jalali wal Ikram 1111. Me kake jira ɗan uwa? Ka gwada ka sha mamaki. Idan an gama Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Zul Jalali wal Ikram 1111, a yi istighfari 1111. Kwana 3 kacal ya ishe ka, ko ka ɗauki na sati ɗayan, wallahi za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki. Wannan sirri mujarrabi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da ijaba baki ɗaya. Idan an yi addu'a, ‘yan uwa, kada a manta da mu a cikin addu'a da masu neman du'a'i a gurinmu. Mu ma bayi ne na Allah kuma mabukata ne a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan da masu buƙatar magunguna waɗanda muke haɗawa, irin su hayaƙi na ɓangaren kalanda, hayaƙi ɓangaren kasuwa, da dai sauran magunguna irin su sabulu ɓangaren dafa'i, sabulu na karya sihiri, sabulu na mallaka, sabulu na samun ciniki a kasuwanci, da hayaƙin dai duk gabaki ɗayansu, da bukuro shayaɗin, da duk sauran magunguna wanda lokaci ba zai ba mu damar bayyanawa ba, a yi mana magana ta WhatsApp insha Allahu ta'ala domin neman ƙarin bayani. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da ijaba baki ɗaya. Haza wassalam. Na bar ku lafiya.